نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Litinin. Malaka, nawa ga wata ne yau? An ga wata ne? 30 ko? 30 ga watan Muharram, shekara ta 1446 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 8, shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda aka saba a rana irin ta yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina, inda muke gabatar da darasi a cikin littafin Muwaɗɗa, littafin Imamuna Maliku ibn Anasin rahimahullahu ta'ala. Makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 494. Don haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon babi na 8 a cikin Kitabul Qur'an, hadisi na 495. Babi na 8 shine babu ma ja'a fi du'a'i. Wannan babi shi kuma zai mana magana dangane da abin da ya zo na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hukunce-hukunce na fiƙihu dangane da addu'a. Dangane da addu'a. Babin da ya gabata yayi magana akan zikiri, shi kuma wannan babin zai magana akan addu'a. Da karatun Alƙur'ani da zikiri da addu'a dukkaninsu suna da alaƙa ta kusa da kusa, dukkaninsu ka iya kiransu da addu'a kuma ka iya kiransu da zikiri. Alƙur'ani karatunsa nau'i ne na zikiri, sannan kuma addu'a ne. Zikiri zikiri ne kuma yana ɗaukar ma'anar addu'a. Addu'a zikiri ce kuma tana ɗaukar addu'a. Wannan ne ya sanya malamai suke kasa addu'a zuwa gida biyu, cewa akwai du'a'ul ibada, addu'a ta ibada. Duk abin da musulmi zai yi in dai ibada ne, to wannan abin ana kiransa addu'a. Sallah addu'a ce, shi yasa ma ake ce mata as-salatu. As-salatu tana da ma'anar addu'a, yasa ko da turanci sallah prayer ake ce mata. Karatun Alƙur'ani addu'a ne, zikiri addu'a ne, azumi addu'a ne, duk wata ibada to tana karɓa sunan addu'a. Wannan shine ma'anar addu'a, ma'ana mai faɗi. Sannan akwai addu'a mai ma'ana tsukakkiya, shine addu'a wanda muka sani. To ita wannan addu'a ita ma ta kasu gida biyu. Akwai du'a'ul ibadat, akwai du'a'ul mas'ala. Ita addu'a ta mas'ala shine addu'ar a roƙi Allah subhanahu wata'ala wani abu. Du'a'ul ibadat kuma shine wancan kaso wanda muka yi magana akan shi, zikiri, karatun Alƙur'ani, sallah, azumi, duk addu'a ne wannan.
Addu'a ibada ce wanda tana daga cikin ibadu masu falala ƙwarai da gaske. Yana daga cikin falala addu'a da Allah ta'ala ya ce duk wanda ya roƙe shi zai karɓa masa. Wa qala rabbukum ud'uni, sai ya ce astajib lakum. Dan haka hadisai da dama sun zo wanda suke bayani akan falala addu'a. Imam Malik yayi wannan babi a cikin Kitabul Qur'an inda zai mana magana akan addu'a. Hadisin farko wanda ya kawo, wanda kuma shine hadisi na 495, qala haddathani Yahya an Malikin an Abi Zinadi an al-Araj an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala likulli nabiyyin da'watun yad'u biha fa uridu an akhtabi'a da'awati shafa'atan li ummati fil akhirati. Imamuna Maliku ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Abu Zinad, shine Abdullahi ibn Zakwan, anil A'raj, shi kuma ya karɓo daga A'raj, shine Abdurrahman ibn Hurmuz, an Abi Hurairata, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Abu Huraira. Sayyidina Abu Huraira shine Abdurrahman ibn Sakhrin alal mashhur. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce li kulli nabiyyin da'awatun, dukkan annabawan da Allah ya aiko, to kowane annabi yana da wata addu'a guda ɗaya ya da'u biha, wanda ya roƙi Ubangiji da ita, ko wanda zai roƙi Ubangiji da ita. To wannan addu'ar da manzan Allah ya ce kowane annabi yana da addu'a, wace addu'a manzan Allah yake nufi? Malamai sun yi saɓani akan addu'ar da manzan Allah yake nufi. Waɗansu malamai suka ce kowane annabi Allah ya ba shi damar addu'a guda ɗaya in yayi zai karɓa. Suka ce shi ne ma'anar addu'a. Malamai suka maida musu martani suka ce a'a, ai shi annabin Allah ai kowace addu'a ma tashi karɓaɓɓiya ce. Kenan kana nufin addu'a ɗaya kawai Allah zai karɓa cikin addu'o'in da annabawa suka yi ko annabawa za su yi? Da haka wasu malamai suka ce ba haka ake nufi ba. Akwai wannan magana ya ce ta farko cewa akwai addu'a guda ɗaya wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya keɓe ma annabawa su yi, in sun yi zai karɓa masu. Magana ta biyu, waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi, ana nufin afdalud da'awat, kowane annabi a cikin addu'o'in da zai yi ma Allah ta'ala, to akwai wata addu'a guda ɗaya wanda ita ce afdalu, ita ce mafi ƙololuwar addu'ar da annabin nan zai yi. Ma'ana a cikin jerin gwanan addu'o'in da annabawa suke yi, to kowane annabi an fitar mai da wata addu'a guda ɗaya wadda ita ce addu'ar da tafi kowace addu'a falala a cikin addu'o'in da wannan annabin ya yi. Wannan ita ce magana ta biyu wadda malamai suka yi. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi shine kowane annabi yana da addu'a ammatun mustajabatun fi ummatihi, yana da wata addu'a ta gaba ɗaya ta gama gari wadda Allah zai karɓa masa, amma wadda wannan addu'ar zai yi ta ne akan al'ummarsa. Al'ummarsa zai ma addu'ar, ko dai a halakar da su ko kuma a tseratar da su. Suka ce wannan addu'ar ake nufi. Duk addu'ar da annabin Allah zai yi akan al'ummarsa to Allah zai karɓa. Amma addu'ar sa keɓaɓɓiya, to wannan a ciki akwai wanda Allah yana karɓawa, akwai wanda Allah baya karɓawa. Duk da nan gaba za mu ga cewa idan mutum ya yi addu'a ba a cewa Allah bai karɓa ba.
Saboda hanyoyin da Allah ta'ala yake karɓa addu'a din sun kai hanya guda uku. In ba ga wannan ba za a ga wannan, in ba ga wannan ba za a ga wannan. Da haka duk wanda ya roƙi Allah ta'ala, Allah zai karɓa masa wannan addu'ar, sai dai ba lalle ne ya ga ijabar abin da ya roƙa ba. Ana ya karɓa mashi ta wata hanya daga cikin hanyoyin da Allah ta'ala yake karɓa addu'a. Wannan shine maganganun da malamai suka yi cewa kowane annabi yana da wata mafificiyar addu'a cikin addu'o'insa, mun ɗauki wannan kaulin, ko kuma kowane annabi yana da wata addu'a wadda Allah ya bashi dama ya roƙa akan al'ummarsa. Wannan zancen na ƙarshe cewa addu'ar al'umma ake nufi ya ɗan fi kusa da ma'anar hadisin, saboda abin da za mu gani akan abin gani. Da haka shi manzon Allah ya ce, to sai manzon Allah ya ce fa uridu an aktabi a da'awati. Shi manzon Allah ya ce shi sai ya ɓoye addu'arsa, sai ya ce aje masa addu'arsa, a jinkirta masa sai an je lahira ya yi ta. Su kau duk sauran annabawa sai suka yi tasu a nan duniya. Shi manzon Allah sai ya ce a ɓoye mai tashi sai an je lahira. Idan an je lahira ta zama shafa'atan li ummati fil akhirati, ta zama ceto ga al'ummata a gobe kiyama. Mun fahimta? Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Battal a cikin sharhin da ya ma littafin Sahih Bukhari yana cewa wannan hadisin yana nuna falalar Annabi sallallahu alaihi wasallama akan sauran annabawa. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka bashi addu'arsa sai ya zaɓi al'ummarsa akan iyalan shi ba. Sai ya zaɓi al'ummarsa akan iyalansa na gidansa. Sannan kuma sai ya zaɓi ya yi addu'ar ko addu'ar ta yi amfani a gobe kiyama ba a nan duniya ba. Kuma sai ya zaɓi ta zama ceto ga al'ummarsa. Amma waɗansu annabawa su addu'a suka yi Allah ya halakar da mutanensu ba. Mun gane? Da haka wannan yana nuna mana falalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya kawo wannan hadisin dan ya nuna mana cewa addu'a ibada ce. Sannan bayan kasancewarta ibada ce, annabawa gaba ɗaya suna yin addu'a, suna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka. Shi yasa za mu ga Alƙur'ani a mabambantan ayoyi ya ba mu labarin addu'o'in da annabawa suka yi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhu, har zuwa ƙarshen aya. Annabi Zakariya ya yi addu'a, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Annabi Suleiman ya yi addu'a, rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya yi addu'a, rabbi ja'al hadha baladan amina. A wani wuri, rabbi ja'al hadha balada amina. Ashe kaga annabawa suna yin addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama sun zo inda yake addu'a. Da haka addu'a ibada ce wadda hatta annabawan Allah suka roki Allah mai girma da ɗaukaka ya biya musu waɗansu buƙatu nasu. Qala wa haddathani an Malikin an Yahya ibn Sa'id annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fa yaqulu Allahumma faliqal isbahi wa ja'ilal layli sakanan wash-shamsi wal qamari husbanan iqdi anni ad-dayna wa aghnini min al-faqri wa amti'ini bi sam'i wa basari wa quwwati fi sabilika. Imam Malik ya karbo wannan hadisin daga malaminsa Yahya ibn Sa'id. Yahya ibn Sa'id shine Abu Umar. Daga waya karbo shi kuma sai ce annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yad'u fa yaqul.
Ya ce labari ya zo masa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a yana mai cewa. To kaga Yahya ibn Sa'id tabi'i ne, tabi'i ne. Sai yake ba mu labarin cewa labari ya zo masa ga addu'ar da manzon Allah yake, ga addu'ar da manzon Allah yake. Duk waɗanda suka ruwaito littafin Muwaɗɗa, kamar yadda Abu Umar Ibn Albar al-Numari ya ce, duk waɗanda suka ruwaito Muwaɗɗa daga Imam Malik haka suka ruwaito wannan hadisi. Da Imam Malik ya ce Yahya ibn Sa'id ya ce mashi labari ya zo mashi, nan isnadin ya tsaya a dukkan ruwayoyin Muwaɗɗa. Amma Abu Shaiba ya ruwaito ta da isnadi shi wannan hadisin daga Abi Khalid al-Ahmar an Yahya ibn Sa'id, daga Yahya ibn Sa'id shi kuma an Muslim ibn Yasar, daga Muslim ibn Yasar sai shi ma ya ce manzon Allah yana cewa, shi ko Muslim ibn Yasar shi ma tabi'i. Mun fahimta? Da haka wannan hadisin suka ce hadisi ne mursal, in ma an ɗauki waccan ruwaya ta Ibn Abi Shayba. Amma idan ka ɗauki ruwayar Maliku ita maqbu'a ce ba. Mun fahimta? So wannan hadisin da za mu karanta, abin da malaman hadisi ke cewa bai inganta ba ta fuskar isnadi. To amma lafazin addu'ar da aka ce manzon Allah yana yi fa ya gata, yana cewa Allahumma faliqal isbahi, ya Allah wanda shine yake tsaga duhun dare sai hasken alfijir ya fito. Shine faliqal isba, wanda yake tsaga duhun dare, wanda daga nan al-isbahi hasken asuba ko hasken alfijir yake fita. Waja'ilal layli sakanan, wanda ya sa dare ya zama natsuwa. Dare lokaci ne na natsuwa, mutane sukan koma gidajen su kwanta su bacci. In dare sai ka ji gari yayi tsit, kaga lokaci ne na natsuwa. Washamsi wal qamari husbanan, wanda ya sanya yini ko ya sanya rana da wata husbanan su zama abin lissafin mutane. Gane kwanaki, gane mako, gane wata, gane shekara, ai da su ake amfani ko da rana da wata ake amfani. Allah ta'ala a cikin surati Yasin, a surati Yunus afwan, Allah ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. So kaga da su ake ga Allah ne ya sanya su don zama abin gane kwanuka da lokuta. Iqdi anni ad-dayn, ka biya man basussuka na. Shine iqdi anni ad-dayn, ka biya mani basussuka na. Bashi kala biyu ne. Akwai bashi tsakanin mutum da ubangijinsa. Akwai bashi tsakanin mutum da ubangijinsa. Idan mutum ya sha azumi a Ramadan, ai Allah ya ce ya rama wani kwanaki ko wannan azumin ya zama bashi, zai biya Allah wannan bashin wannan azumi. Mun gane? Mutum ne ya tafi aikin hajji, sai aikin hajjin sai ya lalace bai yi da kullawa ba, bashi ne sai ya gyara wannan aikin hajji. To wannan shine bashin Allah. Bashi na ɗan adam kuma shine wani ya baka bashi ko wani ya ba wani bashi na kuɗi, to kaga bashi ne zai mayar mai da kayan shi. To wani lokaci ɗan adam bashi yakan yi masa yawa, to wannan sai mutum ya nemi taimakon Allah wajen biyan wannan bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan yake cewa iqdi anni dayn, ka biya min bashin da ke kaina. Bashi a nan malamai suka ce yana nufin na Allah da na mutum duka manzon Allah yake nufi. Wa agnini min al-faqri, ya Allah ka wadatar da ni ka raba ni da talauci. Wa amtini bi sam'i wa basari, sannan ka aminta ka ni'imtar da ni da jina Ka ni'imtar da ni a ganina. Shine malamai suka ce ni'imtarwa Ubangiji a jin mutum ya zamanto jinsa bai jin wani abu sai abin da Allah ta'ala ya yarda a ci. Ni'imar Allah a gani shine ya zamanto baya ganin wani abu sai abin da Allah ya yarda a gani. Zai duba Alƙur'ani ya karanta, zai duba littafai na ilimi, kaga da Allah ya yarda. Zai kalli wa'azi, zai saurari wa'azi. Wannan duk ni'ima ce ta ji da gani. Wanda yake sabanin haka to bai samu ni'imar ji da gani ba. Wa quwwati fi sabilika, sannan ka ni'imtar da ni a ƙarfina in ƙarar da shi cikin tafarkinka, shine fi sabilika. Wasu malamai suka ce cikin jihadi, wasu malamai suka ce fi sabilillahi tana da faɗi, ba jihadi ne kaɗai ba. Duk wani aiki da ɗan adam zai yi wanda zai taimaka wajen isar da saƙon Allah ya shiga cikin fi sabilillahi. To ni'imar ƙarfi shine mutum ya amfani da ƙarfinsa da ƙuruciyarsa a cikin yi ma Allah hidima, a cikin yi ma addinin Allah hidima. To wannan ni'ima ce. In mutum ya samu akasin haka, bai samu ni'imar ƙarfin da Allah ta'ala ya bashi ba. Wannan hadisin duk da bai inganta ba, amma daga cikin abin da za mu koya a cikinsa, yana nuna mana cewa addu'a idan mutum zai yi ta, to yana daga cikin ladabin addu'a ya fara yi ma Allah kirari da sunayensa ko da siffofinsa kafin ya faɗi buƙatarsa. Kaga a nan sai da aka fara yi ma Allah kirari: ya Allah wanda ke tsaga haske daga duhun dare, ya Allah wanda ya sa dare ya zama natsuwa, ya Allah wanda ya sa rana da wata su zama abin lissafi ga mutane. Wannan duk siffofi ne na Ubangiji aka yi ma Allah kirari da su, sannan sai aka zo da buƙata. Mun fahimta? Sannan kuma wannan hadisin yana nuna mana du'a'ul mas'ala. Kun ga a nan roƙon Allah akai. Wannan hadisin akwai du'a'ul ibada a ciki. Wancan yabon da aka yi ma Allah da siffanta shi da siffofinsa du'a'ul ibada ce. Sannan sai aka zo da du'a'ul mas'ala. Da aka ga mun gansu duka a cikin wannan hadisi. Qala wa hadithani an Malik an Abi Zinadi an al-Arash an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yaqul ahadukum idza da'a Allahumma ighfir li in shi'ta, Allahumma arhamni in shi'ta, liya'zim al-mas'ala fa innahu la mukriha lahu. Imam Malik ya karbo daga wurin malamin sa Abu Zinad, shi kuma ya karbo daga A'raj, shi Abdurrahman ibn Hurmuz, an Abi Hurairah, daga sayyidina Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce: la yaqul ahadukum idza da'a, kar ɗayanku in zai yi addu'a ya ce Allahumma ghfirli in shi'ita, Allah kai min gafara in ka ga dama, ko ya ce Allahumma arhamni in shi'ita, Allah kai min rahama in ka ga dama. Manzo Allah ya ce kar ka ce ma Allah haka, domin lokacin da ka ce ma Ubangiji Allah ba ni kaza in ka ga dama, abin da kake nunawa shine a cikin abin nan da kake roƙon Ubangiji wanda kace in ka ga dama ya baka, to da ya baka da ya hana ka, kaga ya cikin abu biyu ne, dole ɗaya za a yi, ko ya baka ko ya hana ka. To cikin ya baka ko ya hana ka, to akwai wanda Allah bai so, ko dai Allah bai son ya baka ko Allah bai son ya hana ka. To sai kake cewa Allah in ka ga dama ka bani abin da kake so din kenan. To shi kuma Allah ba a jingina mashi wannan, tawaya ce ga Allah ta'ala. Da haka shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ka ce ma Allah in ka ga dama ba ni kaza. Zahirin hadisin ya nuna wannan haramun ne. Haramun ne mutum ya ce ma Allah addu'a, Allah in ka ga dama ba ni kaza. Manzo Allah ya ce liya'zimil mas'ala, ka naci ka dage wajen roƙon buƙatarka a wajen Allah ta'ala, ka yi da gaske. Ai yajtahidu, Ya yi bakin ƙoƙarinsa, ya nace, ya ta roƙon Allah, kar ka kawo magana in ka ga dama. Ya ce fa innahu la mukriha lahu. Shi Allah ba mai tilasta mashi. Ba wanda zai sa Allah tilasta, amma dai ka nace kai ta roƙonsa. Mun gane? Wannan shi ma sai yake nuna mana ladabin addu'a, cewa addu'a tana da ladubba. Daga cikin ladubban addu'a shine baka ce ma Allah in ka ga dama Allah ba ni kaza. Akwai lafuzzan da yin addu'a da su kuskure ne, kuma suna sawa Allah ya ƙi karɓa addu'a. Shi Allah ba a bai tilas. Duk addu'ar da zaka ji cikinta akwai nau'in tilastawa ga Ubangiji. Wannan an muna da ladabi ga Allah, ba a karɓi wannan addu'a. Mun gane? Kamar mutum ya zo yana addu'a yana menene? Allahumma la tad'alana fi maqamina haza zamban illa gafarta. Ya Allah, kada ka bari mu bar wurin nan inda muke a nan sai ka mana gafara. Akwai tilasti ciki ko babu? Akwai nau'in tilasti, babu kyau irin wannan addu'a. Dan shi Allah ba a mai tilas. Mun gane? To akwai irin waɗannan lafuzzan. Ko kuma mutum ya roƙi abin da shi ba ahalinsa ba ne ba. Allah yana iya biya ma mutum kowace irin buƙata, amma akwai addu'ar da kai ba ahalinta ba ne ba, kai ma ka sani. To irin wannan addu'a ba za ka yi ma Allah ita ba. Munan ladabi ne ga Allah, don ba haka tsarin Allah yake ba. Kamar yanzu kawai mutum sai ya dinga cewa Allah ya sa in zama shugaban Najeriya. Saboda a tsarin zama shugaban Najeriya yanzu dai wani ke sama, bai kuma sauka sai yayi shekara nawa? 4, yanzu kuma ɗaya yayi. Kaga ta ina ka zama ahalin zama shugaban ƙasa yanzu? Tare da cewa kuma Allah fa yana iya sanya ka zama ɗin, amma dai kai ba ahalin zama shugaban ƙasar ba ne ba yanzu. Amma da an ce a zo a yi takara, ka je ka shiga jam'iyya, ka sai form, ka fara campaign, kai yanzu ahalin zama shugaban Najeriya ne, kana cewa Allah ka sa in zama. Mun gane? Ko kuma mutum ya guluwi, ya ta'addanci a addu'a. Wani yaro ya zo yana addu'a, ya daga hannu yana cewa ya Allah ka bani, ka gina min gida a aljanna. Ƙatu a mai farin fenti a hannun dama aljanna. Sai baban shi sahabi ne ya ce kai wannan wace irin addu'a ce? Ce manzo Allah ya gaskiya, ya ce dama duniya ba za ta tashi ba sai an samu ƴan ta'adda a addu'a. Ce wannan ta'addanci ne kake, kai da baka je aljannan nan ba. Ya za ka ce in aka gina ma mai bulun fenti sai ka ce ba ka shiga? Ka dai roƙi Allah ya baka gida kawai aljanna shikenan. Amma ina ruwanka da fentin da za a yi mashi? Ina ruwanka da inda yake a aljanna? To kaga irin waɗannan lafuzza ne wanda ana son mai addu'a ya dinga kiyaye su, kada ya dinga faɗa ma Allah ta'ala su. Allah baya karɓar irin waɗannan lafuzza idan an yi amfani da su a addu'a. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Ubayd maula Ibn Azhar an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal fa yaqulu qad da'awtu falam yustajab li. Ma Malik ya karɓo wannan hadisin daga Ibn Shihab, babban malamin sa Imam Zuhri, an Ubaydin, shi kuma ya karɓo wannan hadisin daga malamin sa Ubayd. An ce yana daga cikin kibarin tabi'ina, yana daga cikin manyan tabi'ai. Ya rasu a Madina a shekara ta 98 bayan hijira. Maula Ibn Azhar, wanda yake shi maula ne, yantaccen bawa ne na Ibn Azhar. Shi kuma Ibn Azhar ɗin nan an ce sahabi ne, amma yana daga cikin ƙananan sahabbai. An Abi Hurairata, shi kuma ya karɓo daga sayyidina Abu Huraira. Kaga sahabi ya roto daga sahabi kenan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana karɓa addu'ar ɗayanku ma lam ya'jal, ma damar bai yi gaggawa ba, ma damar bai yi gaggawa a addu'arsa ba. Fa yaqulu, gaggawa a addu'a shine mutum ya ce qadda autu, na yi addu'a, falam yustajab li, amma ba a karɓa mun ba. Mutum ya ce muna ta addu'a amma har yanzu shiru, har yanzu shiru, to shikenan yayi gaggawa. Wannan addu'ar Allah baya karɓar ta. Da yayi wannan magana ya rusa addu'a. Kullum in kana roƙon Allah kar ka ji ba a karɓa ba. Ko mun daɗewa ka ji Allah ya karɓi addu'a, amma da ka kawo maranka cewa to ni wannan addu'a ma ko Allah ya karɓa, shikenan kayi gaggawa. To da kayi wannan gaggawar, to shikenan ba za a karɓi wannan addu'ar ba. Mun gane? Da haka duk wanda zai roƙi addu'a ya ta addu'a yana mai haƙuri har zuwa lokacin da Allah ta'ala zai biya masa buƙatarsa. Amma da yayi gaggawa, to shikenan ba a biya masa wannan addu'a. Qala wa hadithani an malikin an ibn Shihab an abi Abdullahi al-Agar wa an abi Salamata an abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila as-sama'i ad-dunya hina yabqa sulusul layl al-akhir fa yaqulu man yad'uni fa astajiba lahu, man yas'aluni fa u'tiyahu, man yastaghfiruni fa aghfira lahu. Imam Malik ya karbo wannan hadisin daga malamin sa Ibn Shihab, shi kuma ya karbo daga Abu Abdurrahman al-Agar, shi kuma an Abi Salamata, ya kuma karbo daga Abu Salamata. Kaga malaman shi a nan hadisin su biyu ne kenan. An Abi Hurairata, su duka sun karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, yana sabkowa Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala kullu lailatin, kowane dare, ila sama'id duniya, zuwa sama ta nan duniya, wannan samar da ka daga kai wanda kake gani. Ubangiji yana sabkowa zuwa wannan sama din kowane dare, har daren yau, daren jiya ma haka aka yi, na gobe ma haka za a yi. Yaushe ne yake sabka? Shine yabqa sulusul lailil akhir, lokacin da ya rage sauran kashi ɗaya cikin kashi uku na dare. In an kasa dare gida uku, to kashi ɗaya ya ƙare, kashi biyu ya ƙare, an shiga kashi na uku. To daidai wannan lokacin Allah mai girma da ɗaukaka yana sabkowa sabka irin wanda ta dace zuwa saman duniya. Mun fahimta? Arrasikuna, malamai masana na Allah, abin da suke cewa amanna bihi kullum min indi rabbina ala tariqil ijmal munazzihina lillahi ta'ala anil kayfiyya wat tashbih. Abinda malamai na Allah suke cewa, wannan bayanin na manzan Allah mun yi imani da shi a dunkulensa yadda ya faɗe shi haka. Ba ma buƙatar wani ƙarin bayani a yi mana bayaninsa dalla-dalla. Ba ma buƙatar kaifiyar yadda Allah ke sabkowa ɗin. Ba ma buƙatar a kwatanta sabkar Allah ɗin da sabkar wani. Kawai ka yadda Allah yana sabkowa saman duniya, shikenan an wuce wurin. Mun fahimta? Wa qala al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi ya ce huwa aslamu, kai yarda a zo ai wani tawili a ce kaza a ce kaza. Mun fahimta? Shi ya sanya wannan hadisin haka malaman Ahlus sunna suke fassara shi. To zaka ji waɗansu suna ta waɗansu maganganu, suna neman ma su ƙaryata hadisin. Sai a ce to wai in ya sabko ƙarshen dare, daren na wace ƙasa, na Najeriya ko na Saudiya? Kun san yanzu Saudiya an ma kusa shiga ƙarshen daren, Najeriya ko ba a shiga ba.
To in ya sabka can lokacin ya wuce kuma sai ya sauri ya dawo na Najeriya? Ba ruwanka da wannan tambayar. Mun fahimta? Daga ina yake sabkowa zuwa ina? Ba ruwanka. Ya yake sabkar? Ba ruwanka. Wannan usul ne a aqidar Ahlus sunna wal jamaa. To idan ya sabko ɗin nan, Allah subhanahu wataala yana cewa man yad'uni fa astajiba lahu. Wa zai kiraye ni in karɓa masa? Man yas'aluni fa a'tiyahu. Wa zai roƙan in biya masa buƙata? Man yastaghfiruni fa aghfira lahu. Wa zai roƙan gafara in gafarta mashi? Lokacin da yawan mu suna bacci. Haka Allah yake cewa har sai alfijir ya keto. Har sai alfijir ya keto. Amma da yawan lokacin mutane suna kwance suna bacci. Allah yana cewa ina mai buƙata ya faɗa in biya masa. Wa zai kira ni in karɓa mashi? Wa zai roƙon gafara in karɓa mashi? A lokacin da ka karɓa da ka yi addu'a, Allah zai karɓa. Imam Malik ya kawo wannan hadisin don ya nuna mana cewa akwai waɗansu lokuta da ake ce ma auqatul ijaba, lokutan karɓar addu'a. To wannan yankin ƙarshe na dare, in an kasa dare gida uku, yana daga ciki. Allah yana karɓa addu'o'in bayansa in sun yi addu'a a wannan lokacin. Akwai sauran wurare wanda sun zo a hadisai wanda manzon Allah ya bayyana waɗansu, ba wannan ne kaɗai lokacin ba, akwai sauran wurare wanda sun zo a waɗansu hadisai. Qala wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Haris at-Taymi anna Aishata umm al-mu'minin qalat kuntu na'imatan ila janbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa faqadtuhu min al-layl falamastuhu bi yadi fawada'tu yadi ala qadamayhi wa huwa sajidun yaqulu a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsika. Imam Malik ya karbo wannan hadisin daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi kuma ya karbo daga Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Haris an Aisha ta Ummul mu'minina, shi kuma ya karbo daga Aisha uwar mu'minai. Qalat Aisha tace kuntu na'imatan ila jambi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce wata rana ina kwance a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha. Sun kwanta tare, tana gefensa. To can bacci ya ɗauke su, sai Aisha ta farka. Fafaqattuhu min al-layl. Kawai sai ta je inda manzon Allah yake kwance ba kowa. Shi sai na rasa ya cikin dare. To ɗakin akwai duhu, sai tana ta shafawa cikin ɗakin, tana lalube ta ji ko ƙasa ya dawo ko ya ake. Aisha ta ce fala mastuhu biyadi, sai na taɓo shi da hannuna. Ko da ati yadi ala qadamaihi wa huwa sajid. Da ta ji ta taɓo, sai ta ƙara miƙa hannu, ta ce sai na taɓo ƙafafuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajid, yayi sujjada. Ashe shi tashin da manzon Allah ya kiyamul layli yake. Wa huwa sajidun yaqulu, tace sai na ji manzon Allah a wannan sujada tashi yaqulu, yana addu'a yana cewa a'udhu bi ridaka min sakhdika, ya Allah ina neman tsarinka ka yarda da ni, kar ka yi fushi da ni. Ina neman tsarinka daga fushinka, ka yarda da ni. Wa bi mu'afatika min uqubatika, ina neman tsarinka Allah ka bani lafiya, kar ka azabtar da ni. Wa bika minka, a wurinka ne nake roƙon wannan ya Ubangiji. La uhsi sana'an alayka, ban iya kaiwa matuƙa wajen yabanka ya Allah. Anta kama asnaita ala nafsika, kamar yadda kai yabi kanka.
Sai ta ji manzon Allah yana wannan addu'a. Imam Malik ya kawo wannan hadisi yana mana cewa a sujjada ma ana addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi yake cewa fa amma sujud fajtahidu fihi du'a fa qaminun an yustajaba lakum. In kun sujjada ku yi addu'a, za a karɓa muku. Da haka sujjada wuri ne na yin addu'a. To sai dai malamai sun yi saɓani wace addu'a za a yi a sujjada. Wasu malamai suka ce duk addu'ar da za a yi a sujjada ta zama ma'asura, manzon Allah ne ya yi ta, kuma ya ta a cikin sujjada ne. Kun fahimta? Yanzu kaga kamar wannan, waye yi ta? Manzon Allah. A ina ya ta? A sujjada. To kana iya a sujjada. Amma idan ya zama to manzon Allah bai yi irin wannan addu'ar a sujjada ba, to suka ce ba za ka yi ta ba. Mun gane? Waɗansu malamai kuma suka ce kowace irin addu'a kana iya yi ma damar lafazin wannan addu'ar bai zo a cikin Alƙur'ani ba. Ka akwai malaman da suka ce ma har da Hausa kana iya ko da wani yare ka gaya ma Allah buƙatunka. Waɗansu malamai suka ce a sai dai da Larabci. Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya tafi akan addu'ar da ake yi a cikin sujjada sai wadda manzon Allah ya yi irinta a sujjadar shi. Da haka ba kowace addu'a ce za a yi, sai addu'ar da ya tabbata manzon Allah ya yi irin wannan addu'ar a cikin sujjada. Akwai ɗan rangwame ga malaman da suke cewa ana iya yin wata koda manzon Allah bai yi ta ba, in dai da Larabci ne kuma bata zo a Alƙur'ani ba. Domin Alƙur'ani an hana a karanta Alƙur'ani a sujjada. In ka ɗauko rabbana atina fid dunya ta zo a Alƙur'ani. Mun gane? Amma cewa a yi da wani yare, wannan magana tana da rauni a wajen malamai. Bai kamata mutum ya yi Hausa a cikin sallah ba ko ya Turanci. Allahu akbar ake cewa, amma suka ce inda ma za ka cire akbar ɗin ka gawo wani lafazi kamar ka ce Allahul a'azam, duk ma'anarsu ɗaya ce, aka ce kabbarar ba ta yi ba, duk da Larabci ne kai, amma saboda ka canza abin da aka zo da shi a cikin sallah sananne. Yana ga mutum yana sallah kuma na ya Allah, Allah, Allah ka bani kaza, kaga ta fita daga sallah ta koma wani abu. So shi sanya malamai ba su ba da shawara a addu'a da wani yare ko da Hausa. Idan kana da buƙata ka duba addu'o'in da manzon Allah ya a cikin sujada, za ka samu irin wadda buƙatar ka za ta shiga ciki. Mun gane? Qala wa haddathani an Malikin an Ziyad ibn Abi Ziyad an Talha ibn Ubaidillah ibn Kariz anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala afdalu du'a'i du'a'u yawmi Arafa wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Imam Malik ya karbo daga Ziyad Ibn Ziyad, shi kuma ya karbo daga Dalha ibn Ubaidillah ibn Kariz, shi kuma yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalud du'a'i, addu'a da tafi falala, du'a'u yawmi Arafa, addu'ar da aka yi ranar Arfa. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi falala abin da na faɗa na addu'a a wannan ranar ni da sauran annabawan da suka zo kamin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kaga wannan wace irin addu'a ce? Addu'a ce ta ne ta ibada. Mun gane? A ruwaya Abu Huraira, lawul mulku wa lawul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai ruwa da ta zo da akwai kuma akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan addu'a ita kuma ta ranar Arfa ce. Wannan ya nuna mana ranar Arfa ranar addu'a ce, ana son a yawaita addu'a a ranar. Mafificiyar addu'a ta wannan ranar kuma shine wannan. Wace irin addu'a cikin du'a'ul ibadat a wannan ranar ita ce mafificiya. Da haka ita aka so a yi ta yi da annabawan Allah da manzan Allah ita suke ta yi. قال وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن أبي الزبير المكي An Tawus al-Yamani an Abdullahi ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yu'allimuhum hadha ad-du'a kama yu'allimuhum as-surata min al-Qur'an, yaqulu: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masiihid Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Imamuna Maliku ya karbo daga Abu Zubair al-Makki, shi kuma ya karbo daga Dawus ibn Kaisan al-Yamani, shi kuma ya karbo daga Abdullahi ibn Abbas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inji Abdullahi dan Abbas, ya kasance yana karantar da su wannan addu'ar kamar yadda yake karantar da su sura ta Alƙur'ani. Mun gane? To ina ne me yake nufi da kamar? Ta ina tashbihin ya fito? Shine suka ce fi tahfizi hurufihi wa tartibi kalimatihi wa man ziyada wa naqas minhu. Ta fuskar da yake cewa kamar karatun Alƙur'ani ta mahardace shi. Yana koya musu wannan addu'ar ku hardace ta. Yana koya musu wannan addu'ar su karanta ta da tartibinta yadda ake karanta Alƙur'ani da tartibinsa. Sannan yana nuna musu kar su ƙari kamar da ba a ƙari a Alƙur'ani, kar kuma su rage kamar da ba a ragewa a cikin Alƙur'ani. Ya ƙula addu'ar yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama. Allah ka kare mu daga azabar jahannama. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ka kare mu daga azabar qabri. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal, ka kare mu daga fitinar dujal. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, ka kare mu daga fitina ta rayuwa, fitina ta duniya. A rayuwa akwai fitina, a mutuwa ma akwai fitina. Fitintunu na rayuwa ga su nan da yawa, ga su nan da yawa. Ko fitintunu na mutuwa kuma ga shi nan, tun wajen mutuwa mutum zai fara gamuwa da fitina. Kabari akwai jarabawa, akwai tambayoyi, akwai kaza, akwai kaza, duk suna ciki. Duka manzon Allah yana neman tsari daga waɗannan abubuwan. Mun gane? Wannan addu'ar ya zo a waɗansu ruwayoyi na hadisai da dama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ta ne a cikin tahiya, tahiyar ma ta ƙarshe a sallah mai tahiya biyu, to a tahiyar ƙarshe a nan yake. In kau sallah mai tahiya ɗaya ce, to a nan yake yin ta, kuma ya lazimci yin ta. Da haka da yawan malamai sun tafi akan cewa yin ta farilla ne a cikin sallah, bai kamata mutum ya bar ta ba. Sannan ma'anoninta kuma suna da muhimmanci, ana neman tsari ne daga abubuwa masu muhimmanci. Akwai ƙare-ƙaren da suka zo na abubuwan da manzon Allah yake neman tsari daga su a cikin wannan ɗin. Qala wa haddathani an Malikin an Abi Zubairi al-Makki an Dawus al-Yamani an Abdullahi ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza qama ila salati min jawfil layli yaqulu: Allahumma lakal hamdu anta nurus samawati wal ardi, wa lakal hamdu anta qayyamus samawati wal ardi, wa lakal hamdu anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna, anta al-haqqu wa qawluka al-haqqu wa wa'duka al-haqqu wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun was sa'atu haqqun. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu, faghfir li ma qaddamtu wa akhartu wa asrartu wa a'lantu, anta ilahi la ilaha illa anta. Imam Malik ya karbo daga Abu Zubair al-Makki, shi kuma ya karbo daga Dawus al-Yamani, shi kuma ya karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya tashi ila salati zai yi sallah min jawfin layli, a tsakar dare, ya ƙulu, yana cewa. Wannan suka ce Kana yaqulu awwalu ma yaqumu ila salat. Yana faɗar wannan ne idan ya tashi zai yi sallah. Yayi alwala, in ya miƙe kamin ya kabbara, to sai ya zo da wannan addu'a. Sai ce: Allahumma lakal hamdu, Allah godiya ta tabbata gare ka, anta nurus samawati wal ardi, kai ne hasken sama da ƙasa. Wa lakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka, anta qayyamus samawati wal ardi, kai ne mai kula da sammai da ƙasai, wanda yake tsaye a kansu. Wa lakal hamdu anta rabbus samawati wal ardi, kai ne ubangijin sammai da ƙasai, wa man fihinna, da abin da ke cikin su. Antal haqqu, kai gaskiya ne, magana ka gaskiya ce. Wa duka haqqun, alƙawarinka gaskiya ne. Wa liqa'uka haqqun, gamuwa da kai gaskiya ne. Wal jannatu haqqun, aljanna gaskiya ce. Wan naru haqqun, wuta gaskiya ce. Was sa'atu haqqun, kiyama gaskiya ce. Allahumma laka aslamtu, ya Allah na miƙa wuya, na sallamar da kaina gare ka. Wa bika amantu, da kai ne imani. Wa alayka tawakkaltu, gare ka na dogara. Wa ilayka anabtu, gare ka nike mai da al'amurana. Wa bika khasamtu, da kai ne nike husuma. Idan an ji ni ina husuma, ina gardama, to saboda kai ne nike akan addinin ka ne. Wa ilayka hakamtu, gare ka nike hukunci, gare ka nike hukunci. Duk wani hukunci da zan yi ina koma ga hukuncinka. Faghfir li ma qaddamtu, ka gafarta min zunubaina wanda na riga na aikata, wa akhartu, da wanda ban kai ga aikatawa ba, wa asrartu, da wanda na ɓoye, wa alantu, da wanda na bayyana. Anta ilahi, kai ne abin bautata, la ilaha illa anta, babu wani abin bauta da gaskiya sai kai. Kaga a wannan addu'ar sai da aka zo aka dinga yaban Allah, du'aul ibada kenan. Sannan sai aka zo da bukatu. قال وحدثني عن مالك عن عبد الله ابن عبد الله ابن جابر ابن عتيك أنه قال: جاءنا عبد الله ابن عمر في بني معاوية، وهي قرية من قرى الأنصار، فقال: هل تدرون أين صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من مسجدكم هذا؟ فقلت له: نعم، وأشرت له إلى ناهية منه. فقال: هل تدري ما الثلاث التي دعا بهن فيه؟ فقلت: نعم. قال: فأخبرني بهن. فقلت: دعا بأن لا يزهر عليهم عدوا من غيرهم ولا يهلكهم بالسنين، فأوئيهما. ودعا بأن لا يعجل بأس بأن لا يجعل بأسهم بينهم، فمنعها. قال: صدقت. قال ابن عمر: فلم يزل الحرج إلى يوم القيامة. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Abdullahi ibn Abdullahi ibn Jabir ibn Atik annahu qala, ya ce ja'ana Abdullahi Ibn Umar, wata rana Abdullahi dan Umar ya zo mana fi Bani Muawiya, a wani wuri da ake a wurin Bani Muawiya. Sai ce wa hiya qaryatun, wata alƙarya ce, wani ɗan gari ne ko ƙauye, min qural ansar, daga cikin unguwannin Madina, daga cikin unguwannin Madina. Wata rana sai ga Abdullahi dan Umar ya zo wurin. Faƙala, da ya zo sai yake ce musu: hal tadaruna aina salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min masjidikum hada? Da ya zo sai ya same su a masallaci, sai ya ce musu: kun san inda manzon Allah ya yi sallah a wannan masallacin naku da ya zo? Ya tambaye su. Fa qultu lahu, marwacin hadisin sai ya ce sai na ce mashi: na'am, mun sani. Shine shi Jabir ibn Atik ce: na'am, mun sani, na sani. Qala: fa akhbirni bihinna. Sai ya ce wa ashartu lahu ila nahiyatin minhu, sai na nuna mashi wuri a cikin masallacin, ce to kaga inda ya salla nan wurin. Sun gaya, an gaya musu manzon Allah ya taba zuwa wurin yayi sallah, sai aka yi masallaci a wurin. Shi kuma Abdullahi dan Umar kun san yana bibiyar wuraren guraben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana yakan je wurin sai ya salla a wurin. A lokacin da manzon Allah ya salla a wurin, yayi waɗansu addu'o'i. To sai ya tambaye su da aka nuna mashi wurin, sai ya ce musu: hal tadari masalasun lati da abihin na fihi? Kun san addu'o'i uku wanda manzon Allah ya a wurin? Fa qultu na'am. Jabir ibn Atik ya ce nace mishi ina sani. Qala: fa akbirni bihin. Yace to gaya mun su. Fa qultu, ya ce sai nace mishi da abi Allah yuzhira alaihim aduwan min ghairihim.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah kar wani maƙiyi ya samu galaba akan musulmai, kafirai su samu rinjaye akan musulmai. Ya roki wannan. Wala yuhlikahum bis-sinin, sannan kada Allah ya halakar da su bis-sinin, da yunwa, ai fari mutane su mutu gaba ɗaya. Manzo Allah ya roki Allah kada ya halakar da wannan al'umma da yunwa. Addu'a bi kenan ko? To ya ce menene fa'udiyahuma, wannan biyun sai Allah ya karɓa wa manzon Allah su. Dan haka kafirai ba za su taɓa yin galaba akan musulmai ba, amma idan musulman suna riƙe da addini, kafirai ba za su yi galaba akan su. Sannan Allah ba zai halakar da wannan al'ummar da yunwa ba. A ce a yunwa mutane su ta mutuwa, a mutu gaba ɗaya. Allah ba zai manzon Allah ya addu'a akan haka. Wada'a bi Allah yaj'ala ba'sahum bainahum. To addu'a ta uku, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roki kar a sa yaƙi a tsakaninsu, ai alharb wal fitan wal iktilaf, shine ba'sahum, a sanya saɓani tsakaninsu, a sanya rashin fahimta tsakaninsu, a sanya fitina tsakaninsu, har ya kai ga wannan sun ɗauki makami, wannan sun ɗauki makami, ana ta kashe juna. Manzo Allah ya roki Allah kar a yi haka a wannan al'ummar. Famu aha, sai Allah bai karɓi wannan na ukun ba. Ƙala, sai Abdullahi ɗan Umar ya ce sadaqata, kayi gaskiya, haka akai. Ƙala Ibnu Umar, sai Abdullahi ɗan Umar ya ce falan yazal alharaj ila yawmil qiyamati. Da haka al'umma musulma za ta gushe ba tana cikin kisan kanta, tana cikin kashe-kashe, wannan su kashe wannan, wannan su kashe wannan, ila yawmil qiyamati, har kiyama ta tsaya. Ya muke yau? Muna ta kashe junanmu ko? Sai musulmi ya ɗauki makami sai ya kashe musulmi. Ga bandits nan suna ta kashe musulmai saboda duniya, saboda duniya. Kaje waɗansu ƙasashen na musulmai ga su nan, Somalia, Syria, ana ta kashe juna. Mutum sai ya ɗauko bam kawai sai ya shigo cikin musulmai sai ya tada shi, shi kuma ya jihadi ne. Allah ya sauke. قال وحدثني عن مالك عن زيد ابن أسلم أنه كان يقول ما من داء يدعو إلا كان بين إحدى ثلاث، إما أن يستجاب له، وإما أن يدخر له، وإما أن يكفر عنه. Imam Malik ya karbo daga Zaid ibn Aslam annahu kana yaqulu, ya kasance yana cewa ma min da'in, babu wani mai addu'a da zai yi addu'a, illa kana baina ihda salasin, face ɗayan abu uku ya faru. Imma an yustajaba lahu, ko dai a karɓa masa wannan addu'a, a biya masa buƙata, abin da ya roƙa Allah ya bashi. Wa imma an yuddakhara lahu, ko kuma a adana mashi addu'ar sai ranar alkiyama. Yayi addu'a ba a bashi ba a nan, ba a bashi komai ba, sai an je ranar lahira sai a kawo lada. Shi wannan daga ina? A ce a duniya ba ka yi addu'a ba? Eh, na yi addu'a. An karɓa maka? A'a. To ita ce aka aje maka, sai a bashi. Wai ma an yi kaffara anhu, ko kuma a kankare mai wani zunubi, a kankare mai wani zunubi. Kun fahimta? Wannan hadisin haka Imam Malik ya rawaito shi maqtu, domin daga Malik ya ce an Zaid ibn Aslam annahu kana yaqulu, yana cewa. Waye Zaid bin Aslam? Mun sani tabi'i ne. To ina aka daga hadisin zuwa ga sahabi, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ibn al-Bar ya ce hadha la yakunu ra'ayan bal tawqif, huwa khabrun mahfuz an nabi sallallahu alaihi wasallam. Ce irin wannan maganar idan sahabi yayi ta, to magana ce wanda ba a yin ijtihadi a faɗe ta.
Magana ce wadda ra'ayi bai sanya, fahimta ba ta sanya a faɗi ta, dole akwai abin da aka dogara da shi na nassi. Mun fahimta? To sannan an samu Jabir ɗan Abdullahi ya ruwaito cewa du'a'ul muslim baina ihda salasi. Idan musulmi ya addu'a, ɗayan uku ne ke faruwa, sai ya kawo waɗannan abubuwa. So akwai ruwayoyi wanda suka zo suka ba da shaida akan wannan hadisi. Da haka lafazin hadisin ko isnadin hadisi ko matanin hadisin ya inganta. Amma isnadin na wannan cikin Muwadda bai inganta ba. Da haka duk lokacin da mutum ya yi addu'a, to Allah subhanahu wata'ala yakan karɓi wannan addu'ar tashi ta ɗayan abubuwa guda uku. Ko dai a bashi abin da ya roƙa. Ya roƙi kuɗi, a bashi kuɗi. Ya roƙi mota, a bashi mota. Ya roƙi gida, a bashi gida. Ya roƙi mata, a bashi mata. Abin da ya roƙa, Allah ya bashi wannan abu. Ko kusa ko nesa. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, Allah bai bashi ba abin da ya roƙa ɗin, amma sai a tanaji wata lada sai a aje mashi, in ya je lahira sai a bashi ita. Ko kuma a samu waɗansu manyan zunubai nashi sai a goge mai su. Da haka duk lokacin da mutum ya yi addu'a, wannan addu'ar fa Allah ya karɓe ta. Sai dai shi bai san ta wace hanya cikin hanyoyin nan guda uku Allah ya karɓi addu'ar ba. Shi ya sanya aka hana ka ce mun yi addu'a mun ji shiru. Da ka ce haka kuma ka lalata addu'ar, ƙila tana can aje maka lahira. Wannan kun ga yana nuna mana ita addu'a riba biyu ce musulmi yake ci in yayi addu'a. Na farko, yayi ibada, zai samu lada ko da ba a bashi biyan buƙata ba. Sannan na biyu, za a bashi biyan buƙata ta ɗayan hanyoyin nan guda uku. Da haka mu dage mu ta addu'o'i akan bukatocinmu namu wanda suka shafe mu a ɗaiɗaikunmu da wanda suka shafe mu a matsayin al'umma. Al'ummarmu tana buƙatar addu'a, tana buƙatar agaji da taimako daga wajen Allah. Al'ummarmu tana cikin wani irin fitintunu wanda suke barazanar ɗorewar ci gabanta. Allah, muna buƙatar mu koma ga Allah mai girma da ɗaukaka, mu kyautata zukatanmu, mu ta addu'a, mu ta roƙon Allah. Shi yasa waɗannan addu'o'i da kuka ga muna ta yi, ba ma jin cewa Allah bai karɓa ba, saboda mun san hanyoyin da Allah yake karɓa addu'o'i suna da yawa. Kullun ji muke Allah ya karɓa, kullun ji muke Allah ya karɓa. Ta ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda uku. Muna ƙara addu'a Allah ya karɓi dukkanin addu'o'inmu, Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu. A nan za mu dakata, da Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi babi na tara kenan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuranmu kuma Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasarmu take ciki, abin da ya shafi tsaro na yankunanmu da garuruwanmu a jihar Katsina, a jihar Kano, a jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi, muna roƙon Allah ta'ala ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba don halayenmu ba. Allah ka amintar da mu a duk inda muke, ka amintar da al'ummarmu a duk inda suke. Allah ka kare mana mutuncinmu, ka kare mutuncin al'ummarmu, ka kare jinanenmu, ka kare jinanen al'ummarmu ya Allah. Allah ka kare wannan jini da ake zubarwa na wannan al'umma. Allah ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali ba don halayenmu ba. Sannan addu'a ta biyu, yanayin da ƙasa take ciki, bi ta addu'a Allah ta'ala ka tabbatar mana da alkhairi a ƙasar nan. Allah ka kare wannan ƙasa daga faɗawa cikin wani mummunan yanayi. Allah ka amintar da mu, ka amintar da wannan ƙasar tamu, ka kare ta da karewarka ya Ubangiji. Allah muna roƙonka ka kare wannan ƙasa daga faɗawa yanayi na fitintunu ya Allah. Wannan zanga-zanga da ake, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen ta cikin aminci da lumana. Allah muna roƙonka ka janye mana wannan zanga-zanga, ka amintar da al'ummarmu ya Allah, ka ba mu ikon walwala. Su kuma shugabanni muna roƙon Allah ta'ala ya sa su ji koken talakawa, su biya buƙatun da talakawa suke da su a wurinsu ya Allah. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin mu, ka kare mu, ka kare ƙasar mu, ka kare mutuncin mu ya Allah.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.